Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Ni naku Umar S. Kalifson mai magana kan Kalifson Farm Ministry. Muna karatu akan Fate line ne in ba ku manta ba, inda muka tsaya figure number 20. Me fate line? Fate line zane da ke magana kan samuwar nasarar rayuwa, musamman ta fagen abin da ya danganci kasuwanci ko ta fagen abin da ya danganci neman arziki, imma kasuwanci, imma aiki, ko kuma abin da ya danganci ƙwadago. In ji wasu da faɗa suka ce ƙwadago, amma mun fi sani akan zuwa wata ƙasa ko wani yankin nema. Mun ga cewa fate line ɗin da suke magana kan samuwar nasara, mun ga kuma fate line ɗin da suke magana kan akasin haka. Idan yau ka fara zuwa YouTube namu, kai subscribing, sannan ka yi liking kuma ka yi sharing. Idan kuma dama da can kai member na YouTube ɗin namu, da Allah ka yi liking kuma ka reposting, ko in ce reposting sai ga wanda suke TikTok. Haka zalika, wanda ba sani ba, na dawo ci gaba da yin live video musamman a TikTok, so that ku ci gaba ku sani majority a irin lokaci ne daga ƙarfe 10 zuwa irin 11 nan, wani lokaci a zuwa ƙarfe 9 za a iya samu na. To yanzu za mu tashi akan figure number 21. Kamar yadda muka sani, a baya mun tsaya kan number 20. To shi dai mai number 21 mutum ne wanda idan ka ga mutum da irin wannan, in kun lura da kyau, su shi daga 21 zuwa 22, 23 ya ɗan break, ya ɗan rarrabe. Zanen ya ɗan rarrabe. So da haka mai figure number 21 ɗin nan yana maganan cewa in ka ga mutum da irin wannan, mutum ne wanda ke nuna cewa gaskiya majority lokacin da yake irin shekaru shi ma 40 ƙasa da haka ko kuma irin ma 45 zai dinga ɗan shan fama da rayuwa. Mutum ne wanda shi ma bai zama lallai ya dinga cin nasarar rayuwa a ta wasu fuskokin ta hanyar na samun kuɗi ba. Idan kuma mace ce, dama gaskiya majority sai ta kai irin shekaru, in ta tafi irin shekaru 50 ɗin nan ma da sauransu, ai sai a hankali. Amma dai in dai mutum mace ce, ita ba ita ma samun nasara ko kuma samun arziki. Shi namiji gaskiya majority irin 40 zuwa sama ne fi samun nasarar a rayuwa, musamman ma lokacin da yake 55, abubuwa sun fi kankama yadda ya kamata. Amma ita kuma mace gaskiya mai irin wannan, gaskiya ita za ta kasance zaman gida ne ma majority, kowane sana'a ma ta yi ko kuma kowane irin kasuwanci ta yi, gaskiya sai a hankali. Amma su dai sai dai ‘ya'yansu ko jikokinsu su samu kuɗi ta sanadiyyar wa'innan, amma kuma su kan samun kuɗi a wajensu abu ne mai ɗan matuƙar wahala. Dama mun san cewa breaking line shi ba zane ba ne mai magana akan sa'a ko samuwar nasara akan wasu abubuwa. Yayin da mun ji cewa ko a irin su fate line da sauran wasu zanukan ma, irin su soul line da brain line, mun san cewa shi break line yana magana akan ɗan matsalolika ne. Idan muka ɗauki kuma figure number 22, mutum ne wanda gaskiya lokacin ƙarancin shekarunsa ko lokacin yarintarsa zai kasance mutum ne wanda fagen karatu ko fagen ilimi sai a hankali. Majority lokacin da yake ƙarancin shekaru za ta fama da shi akan karatu ne ko ta fama da shi akan ilimi. Mutum ne wanda zai kasance kamar a ce dolo a wajen karatu. Idan kin ga ɗanki da irin wannan, ki kwantar da hankalinki, ba yana nuna cewa har ya girma ba ne zai kasance a irin haka a rayuwa. Amma dai zane da ke nuna cewa yaro kam bai zama lallai ya ɗauki karatu a lokacin da yake yarinta ba. Shi abin da ya fi representing kenan. Amma samuwar nasara ko arziki ko makamancin wannan, a wannan littafi ba su yi magana a kai ba. Wanda in muka ci gaba da karatun muna faɗaɗa ilimi, za mu ji cewa kuma mai irin wannan bayan dolo da zai kasance yana yaro ko kuma wanda bai fahimtar ilimi ko karatu yana yaro, ya matsayin girmansa ko ya matsayin in ya girma. So in muka tafi kuma figure number 25, shi mai irin wannan yana maganar shi ma gaskiya a career zai zamto cewa yana da matsalolika sosai wajen samun samuwar al'amuran da suke da alaƙa da kadara ko arziki ko dukiya. Gaskiya shi ma zai ɗan samu matsalolika ko da ya gada ko da yana da shi a da a baya. In ka ga wannan zanen ya fitan maka a hannu, wannan na nuna cewa gaskiya ka ɗan samu asara na kuɗi ko ka ɗan samu asara na abu da ke da alaƙa da arziki. Idan muka ɗauki kuma figure number 24, shi mai irin wannan kun ga shi kuma ya ɗan breaking daga hanya biyu ne suka ɗan rabe. To shi mai irin wannan gaskiya zai kasance akwai sauyin kasuwanci ko sauyin sana'a tattare da shi ne. Zai iya yin wani kasuwancin ya shahara ya yi suna, sai ya sauya ya koma wani sana'an kuma daban ko ya koma wani kasuwancin daban. Mai irin wannan na nuni da cewa zai samu arziki ko nasararka ta hanyar kasuwanci ne, amma musamman ya canza sana'a ya koma wata daban. Ba wai yana nuna cewa wai sai dole ka canza sana'a ba, yana nuna cewa kawai akwai sauyin sana'a tattare da kai. Ko baka tunanin akwai hanyar nema ta wani hanyar ko akwai hanyar wata sana'a ta hanyar baka tsammani, ba ka tunani, sai kawai wani sana'an ya fito ko wani hanyar samu ya fito, sai ka karkata zuwa wannan, sai ka ga cewa ka samu arziki a irin wannan. To shi kuma mai irin wannan kuma muka ɗauki figure number 25, kun ga nashi ya ɗan rarrabe sosai. Shi wannan shi ma akwai canjin sana'o'i sosai a tattare da shi, wanda nashi bai tafi straight forward ba, ya ɗan rarrabe. Akwai sana'o'i daban-daban da zai ta yi shi har ya ƙare rayuwarsa ma ba zai taɓa tsayawa sana'a ɗaya ba.
Ya fara wata, bayan shekara 2 ya canja, bayan shekara 5 ya canza, bayan shekara 10 ya canja, koma wata, bayan ma ya kai shekara 10 ma ya daɗe a sana'ar. So su dai masu irin wannan gaskiya sana'a dai za su ta canje-canjen sana'a, amma samu arziki ko akasin haka sai in kana canje-canjen sana'a za ka ga hakan a rayuwanka. To sai wanda nasu kuma ɗan reshe-reshe ko ya ɗan rarrabe. Idan muka ɗauki figure number 26, shi wannan yana maganan gaskiya mutum mai irin wannan zai zama very famous a rayuwa. Tragic ne, kun ga tragic kuma ya fito a inda ake buƙata. Zai zamto cewa gaskiya yana da samuwan arziki sosai a rayuwa. Gaskiya mai irin wannan mutum ne wanda a dai bar magana, amma gaskiya mutum ne wanda a karatun tafin hannu yana na ɗaya daga cikin alama na nuna cewa akwai arziki da nasara a rayuwar mutum. Mai tragic fate line ya fito da tragic. Tragic na magana akan samuwar ɗaukaka da arziki. Shi ma fate line na magana akan samuwar arziki, sai suka fita a waje ɗaya kuma suka fito a Saturn. To wani abu da ke nuni kenan. Idan muka ɗauki Saturn ita kaɗai tana magana kan damuwoyi ne, mun san cewa ita Saturn ita natural ɗinta akwai matsalolika da ke alaƙa da shi. Amma shi kuma wannan yana magana akan zanen arzikin ne ya fito a inda kuma ya kamata a ce ya fito. Idan muka ɗauki na gaba, figure number 27, shi kuma mai irin wannan kun ga zai zamto cewa mutum ne wanda zai kasance yana da kashe-kashe ko kuma yana da samuwar abubuwan da suke da alaƙa da yawan kashe kuɗi a rayuwa ko kuma yawan feeling kashe-kashen. Misali a ce hanyan yana samun kuɗi, shine burin shi ya sai manyan motoci, shine burin shi ya sai manyan gidaje, shi ma'ana dai yanda zai kasance mutum mai yawan bururruka da kuma yawan kashe-kashen kuɗi ta abin da ya danganci wa'innan abubuwan. Idan muka ɗauki kuma na gaba, 28 kenan, shi mai irin wannan kun san mun lura da kyau ba komai yake nuna cewa ba illa mutum ne wanda gaskiya aikin da ke da alaƙa da kamfanonuwa ko aikin kamfani zai fi kyautatuwa da shi, ko kuma aikin da ke da alaƙa da izza ko shugabanci ko jagoranci zai fi dacewa da shi. Mai figure number 28 ɗin nan ba komai yake nuni ba illa izza, shugabanci da jagoranci zai fi karkata ko zai fi ƙarfi a kai a fage a rayuwa. Haka zalika zai kasance shi ma akwai sauyin sana'a ko sauyin canjin wajen aiki a tattare da shi, musamman a lokacin da ya kai irin wasu dogo a tsawon lokaci a shekarunsa. Zai wuya kuma ka ga ya yi rayuwa ya gama bai yi jagoranci ko kuma wani abu da ke da alaƙa da siyasa ba. Idan muka ɗauki kuma Iceland, figure number 29 da figure number 30 duk suna da Iceland in mun lura da kyau. Shi mai number 29 ɗin nan ba komai yake magana ba illa failure da lose a fagen abin da ya danganci kasuwanci ko sana'a ta hanyar bad decision, ta hanyar yanke hukunci ko yanke shawarwari ta wajen ta wasu sana'o'i ko ta wajen wasu abubuwa da suke da alaƙa da rayuwa ko sana'a. Ta wajen dai sana'a dai, in fact dai mai irin wannan zai kasance yana da irin yanke shawaran da bai kamata ba ko yanke hukuncin da bai kamata ba a fagen kasuwancinsa. Ta nan zai fi karkata, zai fi samun failure. Idan ka ganka da irin wannan, to lallai wajen yin abin da ya danganci kasuwanci ko wajen ƙaro hanyoyin da suka danganci hanyar samun ka, to abu mafi kyau da kai kuma mafi dacewa da kai a shawarata shine ka yi ƙoƙarin ganin cewa kana da masu baka shawara. Saboda shi shawara tana zamto mai matsalaka, shi yasa zai dinga irin wa'innan abubuwan. Muka ɗauki figure number 30 kuma, shi yana maganan cewa zai ɗan samu matsalolika ta fannin emotion. Alal misali a ce kana da kasuwanci, kana tafiyar da kasuwancinka yanda ya kamata, sai ka ga wani cikin yanayi ko cikin matsala ko cikin damuwa. Kawai sai ka kai ka ta sayar da abubuwan shagonka, kana karyar da jarinka da sauransu don ka taimaki wannan ko kuma ka tallafa wa wannan. Ma'ana dai su ta jin abu a zuciya dai su ta nan suka fi samun matsalolika. Ko kuma kana da mata, ko kuma misali ka faɗa soyayya, ka ta cinye ma jari, ta cinye ma kuɗi ta sanadiyyan haɗuwanku da ita, sai kuma kasuwancinka ya zamto cewa sai a hankali, sai a yi hankali. Figure number 31 shi kuma yana maganan cewa shi mai irin wannan zai ɗan samu disappointment ne, musamman lokacin da yake ƙarancin shekaru, yake tsawon shekaru. Alal misali lokacin da yake irin dogon shekarunsa ko kuma shekarun sun ja. A nan shi kuma zai ɗan fuskanci ‘yan wasu matsalukan da suke da alaƙa da disappointment. Za ta maka alƙawarurruka da wasu abubuwa makamantan wa'innan, ka zo kuma ba a cika maka ko wani abu makamancin haka. Shi mai irin wannan dai yana nuna cewa ko da da samuwar arzikin, zai samu disappointment daga al'umma. Idan muka ɗauki kuma figure number 32, shi ba komai yake magana ba sai illa mutumin da yake da irin wannan zai kasance mutum ne wanda zai rayuwa makamanciyar rayuwar kaɗaici, musamman a ce rayuwa irin ta rashin iyaye ko ta rasuwa, ko dai a ce ya rasa iyayensa. Alal misali dai ka ganka da irin wannan, yana nuni cewa ai ɗin ya tafi zuwa wajen Saturn daga farko. Wannan yana magana cewa musamman ƙarancin shekarunka gaskiya zaka ɗan Yi rayuwa ta maraici. Ba directly yana nuna cewa rashin iyaye ba, amma kuma ta wata fuskar ana fi ganin shi cewa a matsayin rashin iyaye ne. Mutum mai irin wannan kenan. Farkon rayuwarsa dai zai kasance sai a hankali, sai da wahala, zai sha fama. Muka ɗauki kuma figure number 33, ba kuma yake magana ba illa shi ma wannan zai kasance ana influencing ɗin shi ne akan yin wasu abubuwa, musamman lokacin da yake ƙarancin shekaru. Shi zai fuskanci ƙaddara irin dai a ce wasu za su shiga rayuwarsa ne su dinga controlling ɗinsa, ko da ya gaji arziki, kuma ko da a ce yana da arziki, zai kasance dai mutum ne wanda yana da sauƙin juyuwa ta ganin cewa an ɓarnatar da kuɗin nan ta yanda bai kamata ba, ko an ɓarnatar da dukiyar shi ta yanda bai kamata ba. Sai kuma chain. Shi kuma chain, in ba ku manta ba, shi directly in kun lura cewa wa'innan karatun da nake na wannan Chinese astrology ɗin, ko kuma wannan Chinese astrology ɗin na wannan littafin da nake amfani da shi, in kun lura da kyau, shi sun yi shi according to step by step. Sun yi magana akan island a pipeline, sun yi magana island a brain line, duk wasu zanuka sun yi magana akan island, sun yi magana akan chain, kuma sun yi magana akan rarrabewa, in kuna fahimtar karatun a tsanake. To, figure number 34 ɗin nan ba komai yake magana ba illa mutum ne wanda zai kasance a rayuwarsa ko kuma a community ɗin da yake zai kasance unhappy, bai da kwanciyar hankali ko jin daɗi a community da yake, ko in ce a society da yake, sai a hankali. Na ɗaya kenan, mutane za su kasance suna da sa mai ido da sauransu, amma lokacin da yake zai in zai yi ƙoƙarin ganin cewa ya concentrate akan karatun shi, mutum ne wanda gaskiya zai wuya yayi rayuwa cikin talauci. Amma kuma ya zamto cewa ka zamto kana da wasa, musamman wajen mai da hankali wajen karatu, to bayan wahalar da aka sha a society, wahala ta biyu kuma da aka sha a rayuwa shine na talauci. To lallai ka gudun wa wannan mai ƙarfin, kowa da shi yake faɗa. Idan muka ɗauki kuma figure number 35, shine the last a wannan karatun namu. Shi ba kuma yake magana ba illa mutumin da lokacin da ya zamto irin ƙarancin shekarunsa, career sa ko kuma rayuwarsa daga irin shekaru 35 zuwa sama, daga irin wannan lokacin zai ɗan sha wahala a rayuwa. Mai irin wannan 35, mai figure number 35 ɗin nan, lokacin da ya kai irin shekaru ɗin nan, zai ɗan fuskanci ɗan wasu matsalolika a rayuwar shi, ko kuma zai fuskanci rayuwa ta talauci ko rayuwa ta matsala a rayuwa. Abin da shi wannan yake magana kenan directly. So a nan za mu tsaya a karatun namu kenan, wanda mun yi magana akan fate line, mun yi magana akan soul line da kuma brain line. Insha Allahu karatunmu na gaba za mu da ƙarƙare mu ga cewa mun yi ƙoƙarin ganin mun kawo muku karatu, ko da ke a baya ma mun yi magana akan marriage line. To wannan ma za mu yi magana akan marriage line a shi wannan littafin, mu ji shi ma me da me ya ƙunsa. Amma karatunmu na gaba, in Allah ya yarda, za mu yi ƙoƙari ne mu kawo akan M line. Za mu yi magana akan M ɗin nan da mutane suke ɗan yawan tambaya, sun ga cewa Dr. Bashir ya bidiyo akan M line, ni ma suna yawan tambaya na akan M line ɗin haka ne ko ba haka ba. A nan za mu tsaya karatun namu. Sauran tambaya ko ƙarin bayani sai na ji daga bakin ku, kun biyo ni ta numban waya na. Ni ne naku Umar S. Calypson. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala